الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم.
Ya ku mutane, ku tsoron Ubangijinku.
إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Wallahi girgizar alkiyama abu ne mai girma.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت.
Ga abin da Allah yake faɗa, ya ce girgizar alkiyama abu ne mai girma. To mu duba mu gani girgizar duniya ma ya take, girgizar ƙasa ta duniya ya take. An sha yinta a gurare, akwai wadda aka yi a cikin aƙalla daga minti 1 sama da mutum 70,000 suka mutu. Aƙalla daga minti 1 kawai. Girgiza ce ta duniya wanda za ta yi a cikin 'yan sawani, 'yan seconds kawai za a yi, amma rawuka dubbai su mutu. A yi ta kafin awa ɗaya an ɗauke ta, ta tsaya. To ita wannan wadda ta zo, idan alƙiyama ta zo, girgiza za a yi ta yi, rugurguza ƙasa za a yi ta yi. Saboda haka Allah yake gaya mana cewa wannan ba fa ƙaramin abu ne ba, abu ne mai girma, girgizar alƙiyama. Allah ka mana rufi.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت.
A ran da kuke ganin wannan girgiza, a ran nan ne dukkanin wata mai shayarwa take shagala gabarin abin da take shayarwa, take ta kanta.
وتضع كل ذات حمل حملها.
Haka kuma duk wata mai ciki ma take haifi abin da ke cikin cikin nata wanda lokacin haihuwa tasa bai yi ba.
وترى الناس سكارى.
Za ka dinga ganin mutane suna cikin, kamar misalin suna cikin maye saboda tsananin tsoro.
وما هم بسكارى.
Ba suna wannan maye dan sun sha wani abin da yake sa mayen ba ne.
ولكن عذاب الله شديد.
Sai dai kawai tsananin azaba Allah ne matsananciya shi sa su wannan mayen.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Shi ne shugaba sallallahu alaihi wasallama lokacin da za a shiga cikin wannan hali, ana wannan mayan da Ubangiji ya ce ba mayan an sha wani abin sha ba ne, azaba Allah ce matsananciya. Kowa yana cikin bala'in da ya shagalta da kansa, ta kansa yake, kowa yana nafsi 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 nafsi. To a wannan halin shi kuma zai tsaya, wannan rahama tasa za ta yi aiki idan ga ya rabi ummati, ya rabi ummati, ya rabi ummati. Shi Allah zai duba wanda kuma za a samu rahama, a samu buɗe, a samu yayewa ta kansa sallallahu alaihi wasallam.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Akwai daga mutane wanda ke jayayya cikin lamarin Ubangiji ba da hujja da ta zo masa ba, ina cewa mala'iku matan Allah ne, ina cewa Alqur'ani wato tatsuniyoyi ne irin na mutanen da, ina musu alkiyama, ina bin dukkanin shaidan wanda ke kangarare a cikin tsarinsa.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Shi ko a rubuta masa cewa dukkanin wanda ya jibinci lamarin shaidan, to lallai shaidan zai bar da shi, zai batar da shi, ya kuma shirye shi zuwa tsakiyar wutar jahannama.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Ya ku mutane, in ku kasance cikin kokonto a bisa tashin alkiyama, wanda yake ganin cewa yana ganin Allah ba zai iya tashinsa ba, Allah ya ce a sani fa shi ne ya halicci kakanmu Annabi Adamu daga turbaya, sannan ya halicce mu mu zuriyarsa daga ruwan maniyi, wanda wani ruwan maniyin Allah ya mai da shi ya zama gudan jini, daga gudan jini ya mai da shi tsoka, daga tsoka ya mai da shi tsoka mai cikakkiyar halitta, wata kuma ya zama ba mai cikakkiyar halitta ba ce, don mu bayyana muku ikonmu da hujjojinmu da ƙarfin ikonmu akan mu tashe ku bayan kun mutu.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم.
Muna tabbatarwa cikin mahaifa abin da muka ga dama zuwa lokacin da muke lokaci abin ambato na fitowarsa, sannan mu fito da ku daga cikunan nan na iyayenku mata kuna ƙananan yara, sannan ku kai cika ƙarfinku.
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Akwai daga cikin ku wanda ake karɓar ransa kafin cikar ƙarfinsa, akwai daga cikin ku wanda ake mai da shi zuwa mafi raunin nan na shekaru, bayan wato shekaru sun taru sun yawa, ya zama ya rauni, ya zama misalin kamar sanda yana cikin kankanta ta ƙuruciya, ta rashin shekaru, dan kada ya gane komai bayan dacen ya san komai.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Kana ganin ƙasa tana busasshiya, idan mun saukar da ruwa a kanta sai kaga ta girgiza, sannan ta ƙaru, ta fitar da nau'i daban-daban da dukkanin nau'i mai kwarjini daga cikinta.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Wannan ya tabbata domin Allah ne tabbataccen sarki. Lalle Allah shine mai kashewa, shine mai rayawa, kuma lalle shi mai iko ne kan komai.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Wallahi alkiyama mai zuwa ce, babu shakka a cikin zuwanta, kuma wallahi Allah yana tashin wanda ke cikin kaburbura.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Akwai daga mutane wanda ke jayayya ba da ilimi da ya zo masa ba, kuma da wata shiriya ba, ba da littafi bayananne ba.
ثاني عطفه.
Yana mai karkatar da wuyansa don girman kai.
ليضل عن سبيل الله.
Yana wannan ne ya ɓadda mutane ga barin addinin Ubangiji.
له في الدنيا خزي.
Kunyata ta tabbata gare shi a cikin duniya.
ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Muna ɗanɗana masa azabar ƙonuwa ran alƙiyama.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ana ƙona shi, ana ce masa wannan ƙonawa ta tabbata ne don abin da hannunka ya aikata. Lalle Allah ba mai zalunci ne ga bayi ba.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Akwai daga mutane wanda ke bauta wa Allah bisa kokwanto cikin zuciyarsa da ibadarsa.
فإن أصابه خير اطمأن به.
Idan alkhairi ya same su, misalin kamar samun lafiya da wadata, sai dinga samun nutsuwa da wannan.
وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه.
Amma idan fitina ta same shi, misalin kamar jarraba ko rashin lafiya ko rashin dukiya, sai ya juya a bisa fuskarsa zuwa kafirci.
خسر الدنيا والآخرة.
Wannan ya taɓe a duniya da lahira.
ذلك هو الخسران المبين.
Wannan ce taɓewa bayyananniya.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه.
Yana bautawa ba Allah ba abin da bautarsa ba za ta amfana masa komai ba, kin bautarsa ba zai cutar da shi da komai ba.
ذلك هو الضلال البعيد.
Wannan shi ne bata mai nisa ga barin gaskiya.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه.
Yana kiran wanda ma cutarsa ta fi kusa daga amfaninsa.
لبئس المولى.
Da wannan mataimaki.
ولبئس العشير.
Da wannan dangi wanda ake bauta wanda bai da wani amfani.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wallahi Allah yana shigar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, yana shigar da su aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su.
إن الله يفعل ما يريد.
Wallahi Allah yana aikata duk abin da ya ga dama.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Duk wanda ya kasance yana zaton cewa Allah ba zai taimaki manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ko a duniya ko a lahira, Ubangiji ya ce to abin da zai yi shine wato sai ya samu igiya doguwa, sai ya daure, ya shaƙe wuyansa, ya daure kansa da ita, ya daure, ya rataye igiyar nan daga sama, sannan ya je ya yanko wannan igiyar ya faɗo ya mutu, ya makure kansa ya mutu da baƙin ciki, dan ya duba ya gani shin wannan kaidi da yake yi da wannan ƙiyayya da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta kawar da wannan baƙin cikin da yake tare da shi na ƙin manzon Allah din. Ma'ana duk wanda baya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake tunanin cewa yana da wata hanya da zai bi ya rusa mutuncinsa da alfarmarsa, to ya mutu dan fushi, saboda ba ran da zai ga wannan abu, Allah ba zai yi wannan ba.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Allah sai ya yi amfani da kalmar man, man kana yazunnu, wanda duk ya kasance. Man ɗin nan ta ƙunshi kowa, ko musulmi ne ko kafiri ne ko mai imani ne ko mara imani ne, in dai yana da wata baƙar niyya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya bashi amsa, ya mutu da baƙin ciki. Allah ba zai nuna masa abin da yake nema ba har abada. Kullum alfarmar manzon Allah za ta zama a kare, a mutunci.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Irin haka ne muka saukar da Alkur'ani halin kasancewar su ayoyi bayyanannu, sannan kuma lalle Allah ba ya shirye wanda Allah yana shiryar wanda yake so.
نعم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da Allah Da Yahudawa da masu bautar wato Sabawa kenan, masu bautar taurari, da Majusawa da Nasarawa da mushrikai.
إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Dukkaninsu Allah sai musu hukunci ran alkiyama. Wanda ya ba da gaskiya da Allah daga cikin su ya tafi aljanna, wanda ya kafirta kuma ya tafi wuta.
إن الله على كل شيء شهيد.
Wallahi Allah mahalarci ne shi da komai.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب.
Ai ka san Allah ne sarkin da duk wanda ke cikin samai da ƙasai yake gaisuwa gare shi. Haka rana da wata da taurari da duwatsu da bishiyoyi da dabbobi dukkaninsu suna gaisuwa ga Ubangiji.
نعم. وكثير من الناس.
Da kuma yawanci daga mutane, amma kuma akwai a cikin mutanen wanda ba sa yi.
نعم.
Amma duk abin da Allah ya faɗan nan su kuma suna yi. Wanda ke cikin sammai suna yi, na ƙasai suna yi, rana tana yi, wata yana yi, taurari suna yi, duwatsu suna yi, bishiyoyi suna yi, dabbobi suna yi. Wanda ku bai zama yana cikin ma'abuta sujjadan nan ba, ya taɓe. Abin da Allah ya girmama dabba da shi, ya girmama bishiya da shi, a ce kuma ga wani wanda yake mutum ne shi yana tunanin cewa shi mutum ne, amma bai samu wannan ni'imar ba, ya gama asara.
وكثير حق عليه العذاب.
Yawanci daga mutane kuma azaba ta tabbata a gare su waɗanda ba sa sujada ga Ubangiji din.
ومن يهن الله فما له من مكرم.
Wanda da Allah ya wulakanta shi don kwafe shi, ba za ka taɓa samun wanda zai ɗauko girmama shi ba.
إن الله يفعل.
Wallahi Allah ne yake aikata abin da ya ga dama na girmama wanda zai girmama da kuma wulakanta wanda zai wulakanta.
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Waɗannan masu yin jayayya ne guda biyu suke jayayya cikin lamarin Ubangijinsu.
فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Waɗanda suka kafirce an yanko musu wasu kaya na wuta, an yanko kayan wuta an ɗora musu, su ne rigunansu. Sannan kuma ana ƙona su daga saman kawukansu, ana kwara musu ruwan zafi mai tsananin zafi, ana ƙone abin da yake cikin kansu har zuwa abin da ke cikin cikunansu da wannan ruwan zafi na wutar jahannama. Ana ƙone abin da yake na fatunsu.
ولهم مقامع من حديد.
Ga kuma gudumai na baƙin ƙarfe na wuta da ake dukansu da su.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها.
Duk sanda suka fusata suka yi yunƙurin za su fito daga cikinsu, sai a sake sa wannan guduma, sai a sake dukansu a mai da su cikinta.
وذوقوا عذاب الحريق.
Ana ce musu ku ɗanɗana azabar ƙonuwa.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wallahi Allah yana shigar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta, yana shigar da su aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ta ƙarƙashin su.
يحلون فيها من أساور من ذهب.
Ana yi musu ado na ƙwandagai na zinare a cikin aljanna.
ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Ga kuma lu'ulu'u da ake musu ado da shi, kuma kayan saka su a cikinta na alharirin aljanna ne.
وهدوا إلى الطيب من القول.
Aka shirye shi zuwa daddaɗan zance, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
وهدوا إلى صراط الحميد.
Aka shirye shi zuwa tafarkin Allah madaidaici, shine addinin musulunci.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس.
Lalle waɗanda suka kafirce suke tare mutane ga barin biyayya ga Allah, suke tare mutane ga barin zuwa ɗakin Allah mai alfarma wanda muka sanya shi ga mutane.
سواء العاكف فيه والباد.
Wanda muka sanya shi ga mutane da wanda yake mazauni a cikinsa da wanda yake baƙo a cikinsa, duk suka zama daidai a wajen tsare alfarmarsu, kuma ya zama gurin bauta ne ga wanda yake baƙo da ɗan cikin garin.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Ubangiji ya ce duk wanda ya je wannan ɗaki ya je da nufin zalunci, zalunci wani ko ya kangarewa daga abin da Allah ya hana, sai ya ɗanɗana masa abin da yake mai azaba mai raɗaɗi. In man yurid fihi bi ilhadin, ilhadin ɗin nan kangara, wato duk abin da mutum ya je da shi na kangarewa ga Allah a cikin wannan ɗaki ko a wannan gari, to Allah ga abin da ya masa tanadi. Azabun alimun, sai ya ɗanɗana masa daga azabun alimun. Wato wannan zai ƙunshi wanda zai je saɓon Allah a cikin garin Makka ko Madina, don ita ma Madinan duk harami ce. Yadda Allah ya haramta wato yin saɓansa a cikin, tsananta haramcin saɓo a cikin Makka ɗin, haka ita ma Madina.
Saboda haka duk mutumin da ya je wannan gari da abin da yake na saban Allah, ko kuma ya taimaka aka yi, ko ya je ya cutar da wani ta hanyar ya wani sata, ko ya sata wa wani kuɗi, ko ya sata wa wani waya, ko ya cuci wani a cikin wannan ɗakin, ko yaya aka je da abin da yake ba daidai ba, Allah ya ce azabun alimun zai wanda ya wannan abu. Kai ƙaruwar lahi ma sai wato malaman namu suka ce walau shatamul hadimi, walau shatamul khadimi, ko da masu sharan nan wanda suke goge wannan, su share can su goge can, ko mutum zagin sai Allah sai masa azabun alimun.
وإذ بوأنا لإبراهيم.
Saboda haka yanzu da Allah ya hore wa al'umma mutane, Allah ya sauwaƙe yawan zuwa garin, ana yawan zuwa, a je Makka, a je Madina, a je Makka, a je Madina, ana zuwa cikin sauƙi. To ya kamata kuma a dinga kiyaye ladaban zama a cikin garin. Ba zuwan ne burga ba, ba kawai a burge an je, an je, an je ba. In an je an yi abin da Allah yake so a garin, an je an shiga lafiya ƙalau, an fito lafiya ƙalau, ba abin da Allah yake fushi da shi ba. Ya kamata a dinga nazari akan wannan. Masu zuwa umra alkhairi ne Allah ya keɓance su da shi. To ya kamata kuma a kiyaye wannan alkhairin. Duk abin da zai zama saba wa Allah da abin da yake ba daidai ba, iyayenka ka yi ƙoƙari ka shiga lafiya ka fita lafiya. Shine ribar an je umra kenan ko an je aikin hajji. Amma irin zuwan da wasu da dama suke yi fi sabilillahi, to abin da za mu ce da muguwar rawa ga rikin tashi. Akwai wanda sun mai da gurin wajen sharholiya. To duk wannan azabun alimun Allah yake magana akan ta. Na'am.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Ka ambata sanda muka bayyana wa Annabi Ibrahimu wato inda harsashin ɗakin Allah yake, domin sanda aka ruwan dufanu dama ita Ka'abar akwai ta, ana samar da duniya doron ƙasa ita aka fara ginawa, mala'iku ne suka fara gina ta. Amma da aka ruwan dufanu sai ginin ya tafi baki ɗaya. To shine sai Allah ya kawo sayyidina Ibrahimu ya zo kuma sanda zai gina ɗakin, sai aka nuna masa ga inda harsashin ginin yake, ruwa ya tafi da shi. Aka ce masa ya ɗauki diga, yana sarawa, yana sarawa, duk inda ya buga ya ga farar wuta ta tashi fal, to wannan shine asalin harsashin da mala'iku suka aje wannan ɗaki a kansa. To shine ya sake ginin ɗakin da wannan harsashin da aka nuna masa.
ألا تشرك بي شيئا.
Aka bayyana masa yadda zai sanya wannan harsashi ya ƙara gina shi. Sannan muka ce da shi kada ku shirkanta Ubangiji da kowa a cikin wannan ɗaki.
وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Sannan Allah ya ce da Annabi Ibrahimu cewa ka tsarkake wannan ɗaki nawa na Ka'aba ga wanda suke masu ɗawafi a ciki da masu zama a ciki da masu ruku'u, masu sajada. Kowa ya je ɗakin ya ƙoƙari tsaftace shi, duk abin da yake na ƙazanta da shara kar mutum ya zuba a cikin ɗakin, a cikin garin ma gaba ki ɗaya a kula da tsafta.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر.
Allah ya ce ka yi shela a cikin taron hajjin, a cikin mutane, a cikin taron hajjin. Mutane za su zo maka, za su zo zuwa ɗakin a bisa dukkanin dabba mai ɗan fararen ciki.
يأتين من كل فج عميق.
Za su zo wannan ɗaki daga dukkanin loko mai nisa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya tabbatar da wannan shela. Shine yake cewa ya hau kan dutsen nan na Abu Qubaisin, yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna rabbakum bana baitan, wallahi mahalicinku ya gina ɗaki, wa wajaba ilaykum alhajj ilayhi, ya wajabta muku yin haji zuwa gare shi. Fa ajibu rabbakum, sai ku amsa Ubangijinku. Wal tafata bi wajhihi yaminan wa shimalan wa sharqan wa garban, ya dinga wato karkata fuskarsa dama, gabas, yamma, kudu, arewa. Fa ajabahu kullu man kutiba lahu an yahujja. Allah ya amsa duk wanda Allah ya rubuta masa zai je wannan ɗaki ya aikin haji, to sai ya amsa masa a cikin tsatso na iyaye da kakanni can cikin alamul arwahi. Shine wato kowa ya amsa da cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To duk wanda ya amsa wannan kiran kuma sai ya je wannan ɗakin.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Na'am. Za su dinga zuwa don su halarci amfani da za su dinga samu a cikin wannan ɗaki na duniya da na lahira. Su dinga ambatan Allah a cikin kwanuka sanannu, su ne wato 10 Zulhijja, ko kuma ranar Arafa, ko kuma ayyamun nahari, kwanakin zama a cikin Mina. Su dinga ambatan Allah akan abin da ya rubuta musu na daga manya-manyan dabbobi, raƙuma da shanu da kuma tumaki, da yin suka a ranar Idi a cikinsu.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
In kun soke abin yankan nan naku na hadaya kun yi, to sai ku ci daga namansu, sannan ku bi wanda yake mafi matsananciyar buƙata a ciki daga namanta.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Sannan su je su wato su kawar da abin da yake na daudar jikinsu, su yi wanka kenan, su yanke farce, su yi tsafta, su yi aski, sannan su je su yi dawafi. Bayan su yi dawafin nan kuma su cika alkawarin da suka yi tsakaninsu da Ubangiji, su yi dawafi a ɗakin Allah wanda ke tsoho, shine Ka'aba.
ذلك.
Inda muka baka labarin nan ya sallallahu alaihi wasallama.
ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Haka kuma duk wanda yake girmama alamomin addinin Allah, to wannan shine alkhairi gare shi nan ga ubangijinsa.
وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
An halatta muku cin manyan dabbobi ku ci bayan kun yanka su, sai dai abin da ake karanto muku abin da yake na haramcin su, to sai ku nisanci abin da yake na faɗin ƙarya.
نعم. حنفاء لله غير مشركين به.
Ku kasance masu bin Allah, masu bautar su kan addinin tutar addinin musulunci kenan, kuna masu ba da gaskiya ga Allah, ba kuna masu yin shirka da shi ba.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Shi ko duk wanda yake shirka da Allah, misalinsa shine kamar misalin a ce wanda ya faɗo ne daga sama ya faɗo ƙasa. Ina faɗowa ƙasan nan sai tsuntsaye su fyauce shi da sauri, wato an faɗo daga ƙasa da an faɗo daga sama an zarce rijiya kenan. Ina faɗowa wato tsuntsaye sun fyauce shi, ko kuma iska ta ɗauke ta yi wani can wani wuri da shi. To haka shirka take a gurin Ubangiji.
ذلك.
Allah ya ce wato wannan labari yadda muka baka labarinsa.
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
To haka kuma duk wanda yake girmama alamomin addinin Allah, to wani yana cikin tsoron Allah wanda yake a cikin zuci. Shine dabbar da zaka yanka, zaka hadiya da ita, ta zama ta mai kiba ce, mai nama ce, mai mai ce, sannan a ba da ita saboda Ubangiji.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى.
Kuna da wasu amfani da za ku iya samu daga dabbar da za ku yi hadaya da ita, shine ku iya hawanta, ku yi aikin hajji a kai har zuwa ajali abun ambato, shine nan da za a yanka ta.
ثم محلها إلى البيت العتيق.
Sannan inda ya halatta a je a sauke ta shine ɗakin Allah mai alfarma.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Kowace al'umma mun sanya mata guri da za ta dinga ibada cikinsa, shine inda za ta yanka da kuma neman kusanci ga Allah a cikinsa, dan su dinga ambatan Allah bisa abin da ya arzuta musu na daga dabbobi sanda za su yanka su.
فإلهكم إله واحد.
Allahnku abin bautar ku shine Allah guda ɗaya.
فله أسلموا.
Musulunta ku ba da gaskiya zuwa gare shi shi kadai.
وبشر المخبتين.
Ya albishir ga ma'abota biyayya ga Ubangiji.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Waɗanda Allah ya musu baiwa da cewa ana ambatan Allah sai zakatan su firgita. Ana kiran sunan Allah sai kaga zakatan sun firgita. Idan zuciya kuma ta firgita, za a samu cewa gangan jiki ma ya firgita. To kuma sannan suke juriya kan abin da Allah ya jarabe su da shi na bala'i, sannan suke tsaye da sallah a cikin lokatanta, sannan suke ciyarwa daga abin da muka arzuta musu.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Sannan muka sanya muku manya-manyan dabbobi, tagoyi kenan, mun sanya muku wato mun sanya ta alamomin addini dan ana yin ibada akan ta, ana zuwa aikin hajji akan ta. Kuna da amfani mai yawa da za ku samu a cikin ta.
فاذكروا اسم الله عليها صواف.
To sai ku ambaci sunan Allah akan ta lokacin da za ku yanke ta, kuka ɗaure kafafuwanta wato guda uku.
فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Idan kun ɗaure kafafuwanta guda uku, shikenan sai ku soke ta, a caka mata wannan mashi ko wuƙa a cikin maƙogwaranta. To da zaran ta faɗi ta yi ƙara, ta faɗi yim, shi ne ake cewa waje junubuha. In raƙumi aka soke shi na tsayen nan, in ya faɗi za a je wata ƙara yim haka, shi ne waje junubuha. To idan aka ta haka ɗin, shikenan sai ku ci daga naman in kuna so, sannan ku ciyar da wanda yake mabukaci, da wanda yake wanda tsananin buƙata ta sa ya zo ya roƙa, da wanda yana buƙata bai roƙa ba, shi ma ku bashi.
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce yadda muka hore muku kama ta ku yanka ta, haka muka hore muku wato kuma ku soke ta don ku dinga gode wa ni'imomin mu. Ashe shi kansa raƙumin nan da aka hore mana shi mu sarrafa shi, akwai ni'imar da Allah ya mana a ciki wanda yake cewa ya kamata mu gode masa akan ta. Raƙumi abu ne mai ƙarfi, yana da ƙarfi. Akwai wanda yake in ya gawurta, wanda ake ce masa amale, har aman wuta yake. Eh, amma Allah ya hore shi sai ga yaro ƙarami sai ya ja shi ya kai shi inda yake buƙata, saboda Allah ya hore shi. Da an ɗaure shi ɗin nan sai a yanka shi, sai a soke shi, a masa abin da ake buƙata. Amma da ba a hore shi ba, ba wanda ya sai matso inda yake. Ga jakin dawa nan inda yake da kyan adon nan da zane, kowa ya gan shi zai sha'awarsa. Amma da ba a hore shi ba, an taɓa ganin sa a wani gida wani yana kiwonsa? Saboda in ya daki mutum, in ya fasa, ya duka a ka, fasa kan mutum yake, cizo yake, fasa kai yake. Ga raƙumin dawa nan, an taɓa ganin wani yana kiwonsa? Duk ba a hore su ba. Amma wannan da kuma Allah ya hore shi, gashi sai a sarrafa shi yadda ake buƙata, saboda horewa ta Ubangiji. Akwai ƙananan da ba su kai shi ba, da an gansu guduwa ake. Mutum da ya ga maciji sai ta kansa, ya ga kunama sai ta kansa, dan ba a hore su ba. Amma ga ƙaton da an san ya fi mutumin ƙarfi, amma Allah ya sarrafa shi, ya hore shi, sai a yadda ake so da shi. To wannan hore wannan ni'ima ce, Allah ya ce mu gode masa akan ta. Eh, Allah mu gode maka.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها.
Ba za a kai wa Allah naman abin da aka yanka a hadaya ba, ba kuma za a kai masa jininsa ba. Ba ruwan Allah da naman dabba, ba ruwan Allah da jinin dabba.
ولكن يناله التقوى منكم.
Sai dai abin da Allah yake lura da shi, tsoron Allah da aka yanka abin dan shi. An yanka dabba nan ne dan Allah, Ubangiji ya ga wannan, to shi da abin da Allah ke la'akari da shi.
كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هديكم.
Haka nan Allah ya hore ta gare ku don ku dinga ambatan Allah, kuna girmama shi a bisa shirye wanda ya muku.
وبشر المحسنين.
Ga albishir ga ma'abota kaɗaita Ubangiji.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Wallahi Allah yana maganin kaidin waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, yana maganin wato kaidin da mushrikai suke musu.
إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Wallahi Allah baya san dukkanin mai yawan ha'inci, mai butulcewa ga ni'imar Ubangijinsa.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Wannan ce farkon aya da aka saukar da ita akan umarni da jihadi.
الله أكبر.
Lokacin da aka takura sahabbai, aka kore su daga Makka suka tafi Madina, suna masu tsira da imaninsu da rawukansu, kuma suna can aka dinga musu da bita da kulli, sharrin yau daban, na gobe daban. Suna can ɗin aka shirya musu aje a yi musu kwab ɗaya, aka haɗa ƙarfi, aka nemi taimako na abokan gaba akan aje a bi su Madina, aje a ƙarasa su a can. To shine a wannan hali Allah ya ce to fa yanzu an yi izini ga waɗanda ake zaluntar su na muminai da cewa su ma su fita su kare kansu.
الله أكبر.
Eh.
نعم.
Kuma lalle Allah mai iko ne kan ya taimake su.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Su ne waɗanda aka fidda su daga mahaifarsu, daga gidajensu na Makka, ba da wani laifi ba. Laifinsu kawai sun ce Allah ne mahaliccinmu.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات.
Ba dan kariyar da Allah yake wa mutane shashinsu da shashi ba, da an rurrusa guraren bauta na Yahudawa da guraren bauta na Nasarawa da kuma masallatai na musulmi.
ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Masallatan da ake ambatan Allah na musulmi, ake ambatan Allah a cikinsu ambato mai yawa.
ولينصرن الله من ينصره.
Wallahi Allah ya rantsuwa, ya alƙawarin cewa sai ya taimake mai taimakon addininsa.
إن الله لقوي عزيز.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne kan duk abin da ya so, mabuwayi ne shi cikin komai.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Su ne waɗannan da idan muka taimake su a bayan ƙasa sai su dinga tsaye da sallah, suna ba da zakka, sannan suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga mummuna.
ولله عاقبة الأمور.
Ƙarshen al'amura ya tabbata ga Ubangiji.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
In sun ƙaryata ka ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ai kafin su ma masu ƙaryata kan, ai mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata shi, Adawa sun ƙaryata Annabi Hudu, Samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu.
وقوم إبراهيم وقوم لوط.
Haka nan mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Annabi Lut duk sun ƙaryata su.
وأصحاب مدين.
Da mutanen Madiyan, mutanen Annabi Shu'aibu.
وكذب موسى.
Da Annabi Musa.
فأمليت للكافرين ثم أخذتهم.
Allah ya ce ya ɗan yi jinkiri kaɗan ga kafirai, sannan kuma ya kama su da azaba.
فكيف كان نكير؟
Sai ku duba ku gani ya azaba ta kasance sannan na kama su da azaba. Allah baka ba su ba, baka yi musu da daɗi ba.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Akwai da yawa daga mutanen alƙarya wanda muka halakar da su a halin sun zalunci kawukansu da kafirci, sai muka ruso ta akan asalanta, da kuma rijiyoyi waɗanda mutanen da suka saba suna zuwa suna ɗiban ruwa a cikin rijiyar, duk mun kashe su, an bar rijiyar ba mai zuwa ɗiban ruwa a cikinta, da gidaje da aka ɗauka gininsu muka share ma'abota waɗannan gidaje, gidajen suna nan amma ba masu shiga su.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها.
Me yasa mutanen Makka da suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su tafi a doron ƙasa ba, su je su gani, su ga irin waɗannan ayoyin da Allah yake faɗa, gidajen da ya rusa, ya kashe masu su ya ba su, da wato rijiyoyi da ya kwashe ya ɗebe masu ɗiban ruwan ya bar rijiyoyin? Su je su gani mana, ya zama suna da zukata za su dinga samun hankali daga gare su, ko suna da kunnuwa za su dinga jin shiriya daga gare su.
فإنها لا تعمى الأبصار.
Ga lamarin ba idanuna ne na zahiri suke rufewa ba.
ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Sai dai zukatan da ke cikin zukata, idanuna ke cikin zukata su ne suke kurumcewa ya zama sun rufe.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده.
Suna neman garajen sauka azaba daga gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama, Allah ko zai saba alƙawarinsa ba.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wallahi rana ɗaya a gurin Ubangijinka ina daidai da shekara 1000 daga abin da kuke kirgawa. Kwana ɗaya a gurin Ubangiji shine shekara 1000. Saboda haka a yau manzon Allah alaihi salatu wasalam har yanzu bai cika kwana 3 da wafati ba gurin Ubangiji.
وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها.
Kuma akwai waɗanda Allah ya nuna musu irin waɗannan wato ayyamun lahi ɗin, in Allah ya ga dama sai ya ara waɗansu minti 1, sai shi shekaru da yawa a cikin minti 1. Inda aka ga ina ba da misali kullum da irin wannan, da irin kyauran nan, kyauro, wanda ake jansa haka. In ka ajiye shi haka sai gan shi a ɗan ƙarami, amma za ka yi jansa, ka ja shi, ka ja shi, sai ka yi haka da shi. To su ne kamar waɗannan kwanakin da Allah yake faɗa. Kwanakin nan komai ƙanƙantar su, a cikin rabin minti Allah sai abin da za a yi cikin shekara 20 ko shekara 30 a cikin rabin minti, a cikin waɗannan ayyamun nasa.
وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها.
Akwai da yawa daga mutanen alƙarya da Allah ya jinkirta musu a halin suna zalunta kawukansu da kafirci, sannan Allah ya kama su da azabarsa.
وإلي المصير.
Makoma ta tabbata zuwa gare shi.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Sai ya ku mutane, hakika ni mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi a gare ku.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, gafara da aljanna ta tabbata a gare su.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suke aiki cikin ayoyinmu na Alƙur'ani suna ƙoƙarin wai sai sun gajiyar da Ubangiji, waɗannan su ne 'yan wuta.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko ba gabanka wani manzo ko wani annabi da aka umarce shi isar da saƙo, face sai idan ya zo yana yin karatu, sai shaiɗan ya dinga ɗiban karatun nan nasa yana canja shi, yana shigar da shi a cikin zukatan ya nasa ya nasa, yana canja abin da manzon yake faɗa, wato ya zama ya nasa ya nasa, shi Iblisu ɗin ya zama ba abin da manzon yake faɗa ba shi suke ji ba, shaiɗan ya canja musu shi.
فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
To idan shaiɗan ya haka, daga baya kuma sai Allah ya shafe abin da shaiɗan yake jefawa, Allah ya ƙara tabbatar da ayoyinsa waɗanda su ne da gaskiyar abin da Allah ya faɗa ɗin.
والله Na'am.
An ce wannan Wato shi malamin namu Shehu Wato al-Imamu al-Mahalli radiyallahu anhu ya kawo wani hadisin da ya zama hadisin ba karɓaɓɓe ba ne, wanda ya jingina shi zuwa wannan aya. Alkamalu lillahi, da irin yadda aka kai ga cika da tumbatsa a cikin abin da ya shafi harkar ilimi. Wani lokacin Ubangiji kuma sai ya nuna cewa shine Ubangiji din, sai ya nuna cewa mutum daidai inda yake dai ajizi ne. Cewa wai sanda wato dalilin sauka wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ina karanta suratu wan najmi, lokacin da ya zo afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra. To wai da ya zo nan, wai shikenan sai wai shedan sai ya jeho wannan magana a cikin harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shugaba bai san ya faɗe ta ba. Wasu ya ce tilkal garaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Ya waɗancanan ka ‘yan kumarai, wato gumaka kenan, wa inna shafa'atahunna, hakika ceton waɗannan gumaka, laturtaja, su ma ana ƙaunar ko sa yi ceto. To wai wannan shine wai sai Allah ya jeho wannan kalma a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin bai san sanda ya faɗa ba, shedan ne wai ya jeho ta. To shine nan da nan kuma sai Allah ya shafe wannan, sai kuma ya tabbatar da abin da ya yake shine gaskiyar abin da ya bashi. To shine wannan, wato da yawa daga cikin malamai irin su Ibn Huzaimata sun ce wannan hadisi min wadi'iz zanadiqati, zindiƙai ne kawai suka ajiye shi, bai da wani tushe. Shi kuma al-Imam al-Baihaqi shi ma ya magana kan wannan, ina cewa wannan kawai kissa ce amma ba tabbatacciya ba ce. Saboda me? Saboda ai Ubangiji subhanahu wataala ya yi alƙawarin kiyaye zahirin manzon Allah da baɗininsa, da faɗinsa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Ya ce shi ba shi alƙur'ani, kuma ya alƙawarin zai kare masa alƙur'ani, zai kiyaye shi. To ina idan dai har idan yana karatun alƙur'ani kuma shaiɗan ya zo ya jefa masa wani abu ya faɗa, sai bayan ya faɗa kuma ya gane cewa ba abin da aka bashi wahayinsa ba ne. To ina wannan kariyar da Allah yake? Zai zama babu ita kenan. An ga wannan yayi karo da wannan aya. Akwai ayoyi da dama irin su walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Allah yana cewa inda zai kirkiri shashin wani abin da ba mu ne muka faɗa ba ya faɗa mana, me ya ce masa? La akhadna minhu bil yamin. Da mun danke shi da kudurar mu ta dama. Thumma laqata'na. Irin wannan ibaru masu nauyi Allah ya dinga saki cewa inda haka za ta yi. To yaya wanda Allah ya bashi wannan kare, ya bashi wannan hifzin, sannan kuma a ce kuma har yana yadda sako kuma na wahayi, a ce shaiɗan ya zo ya bashi wani abin da ba shi aka bashi ba? Saboda haka wannan baya daga cikin magana mutabara. Na'am.
والله عليم حكيم.
Ai ba ma shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Bayin Ubangiji ma inda suke a matsayin su ne bayin muminai, Allah ya sa sun fi ƙarfin shaiɗan. Ballantana shugaban muminai baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar mun faɗa cewa Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa wato Allah ya sa shaiɗan tsoron sa yake. Har idan sai na Umar ya bi hanya, shaiɗan ba zai bi wannan hanyar ba. Yana tsoron gamuwarsa da sai na Umar. To ta yaya wanda yake hifzin da sai na Umar ma ya samu wannan darajar, sannan kuma abin ya tsallako ya zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya samun damar ya zo ya bashi wani abin da zai kauda abin da Allah ya bashi.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Mun samu da wata karama daga cikin wata karama ta Shehu Abdulkadir, yake cewa ba dan Allah ya ce a nemi tsari da shaiɗan ba, ce ba zan nemi tsari da shi ba. Dan ya ce shi ya ga Allah ya nuna masa cewa ya fi ƙarfinsa. To irin maganar bayin Allah ma kenan, ballantana kuma sarkinsu, shugabansu. To saboda haka wato ga yadda fassarar wannan aya take. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko wani manzo a gaban ka ba ya sallallahu alaihi wa sallama, wala nabiyyin, wala wani annabi, illa idza tamanna, face idan wannan annabin ko rasuli yana karanta abin da aka bashi aka ce gaya mutanensa, alqa shaytanu fi umniyatihi, sai shaytan sai ya dinga jefawa a cikin zuciyar irin mutanensa. Wato idan annabin yana faɗar abin da yake faɗa na gaskiya, kowa ya san ga abin da annabin yake faɗa na gaskiya, to sai kuma shaiɗan ya dinga juya wannan abin yana saka shi a cikin zuciyar mutanensa.
An fahimta ko? To shi ne abin da yake faruwa. To idan aka yi wannan abin shikenan, fa yansahullahu ma yulqi shaytan, Allah sai ya shafi abin da shaytan yake jefawa, thumma yuhkimu Allahu ayatihi, annan Allah kuma sai tabbatar da ayoyinsa. To abin da yake faruwa kenan. Wannan kuma shine nakalin fasarar wannan aya. Da yawa tana faruwa, tana faruwa, musamman kamar mu da muke mu'amala da mutane, muke ta magana a cikin mutane. Yanzu yanzu nan zan zo in yi magana a cikin mutum 1000, sai wani ya je ya ce ai na ce kaza, sai ya juya abin da ba shi na faɗa ba. Mutum 1000 sun ji wannan abu, amma sai ga mutum biyu sai su faɗi wani abin da Allah ya san ban faɗa ba, ni ma na san ban faɗa ba. La'alla haka suka ji ko shi ne ya juya musu. Ana samun irin wannan. Sai ka zo ka hira da yan jarida, kai ka san ga abin da ka faɗa, sai ka ji wani abu daban kuma ana yaɗa shi. Ana samun irin wannan abubuwa. Amin.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Dan Allah wato ya sanya abin da shaɗan ne yake jefawa ya zama fitina ne shi ga waɗanda ya zama akwai munafunci a cikin zukatansu, da kuma waɗanda ya zama zukatansu ya zama sun bushe ga wurin karɓar gaskiya.
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Wallahi azzalimai sun tabbata a cikin saɓani mai nisa.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم.
Dan waɗanda aka ba su ilimi, su ne ma'abota kaɗai ta Allah, su tabbatar da cewa Alƙur'ani gaskiya ne tabbatacciya daga Ubangijinka, zukatansu su dinga samun nutsuwa da shi.
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Wallahi Allah sai ya shirya waɗanda suka ba da gaskiya zuwa tafarki madaidaici.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Wallahi waɗanda suke kafirai ba za su gushe suna cin kokonto daga abin da muka baka na Alƙur'anin nan ba, har dai sai alƙiyama ta zo musu lokacin da ba sa tunanin zuwanta, ko kuma azaba bakarara ta zo musu, shine abin da aka yi musu a ranar Badar.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم.
Mulki tabbatacciya tabbata ga Allah ran alƙiyama, shine yake hukunci tsakanin su da tsakanin muminai.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta sun tabbata a cikin aljannan ni'imomi.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Waɗanda suka kafirce suka karyata da ayoyinmu, waɗannan azaba mai wulakantarwa ta tabbata a gare su.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, suka yi hijira a cikin taimakon addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan su kashe ko kuma aka kashe su, Allah zai musu arziki, arziki kyakkyawa, shine aljanna.
وإن الله لهو خير الرازقين.
Wallahi Allah ne fiyayyen masu arzutawa.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه.
Wal Allah zai shigar da su mashiga da zai yarda da su ita, shine aljanna.
وإن الله لعليم حليم.
Wallahi Allah shine masani da wato niyoyinsu, kuma shine mai jinkirin azaba ga wanda ya dace da ita.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله.
Irin yadda muka labarta maka ya sallallahu alaihi wasallama, haka dukkanin wato wanda ya uquba da irin abin da misalin aka masa uquba da shi, to lalle Allah zai taimake shi. In aka zalunce shi, ita san mai rama wannan abin da aka yi masa na zaluncin, bai wuce gona da iri wajen rama wannan ba, Allah zai taimaka masa.
إن الله لعفو غفور.
Amma wallahi Allah mai afuwa ne mai gafara ga bayansa muminai.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Wannan taimako ya tabbata domin Allah ne mai shigar da rana cikin dare, iya shigar da dare cikin rana. Wani lalle Allah shine mai jin addu'a muminai, mai gani da halayensu.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Wannan taimako da Allah yake muminai ya tabbata domin Allah ne tabbataccen sarki. Abinda suke bautawa ba Allah ba na gumaka shine wato ɓatacce wanda babu tabbata gare shi. Kuma lalle Allah shine mabuwayi mai ƙarfi cikin halittar nan tasa.
نعم، ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة.
Ai ka san Allah ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama, sai kuma ka ƙasa ta waye gari ta yi koriya shar.
Da wannan ruwa da ya sauka a cikinta.
إن الله لطيف خبير.
Wallahi Allah mai taushi ne a cikin halittarsa, sannan wato shine ya san baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duka abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne.
وإن الله لهو الغني الحميد.
Wallahi Allah ne mawadaci ga burin bautar da bayansa suke yi, shine abin godewa ga mazuwansa.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره.
Ai ka san Allah ne sarkin da ya hore muku koguna, ya hore muku koguna da kuma dabbobi, ya hore muku jirage da kuke shiga cikin su a cikin koguna da umarninsa.
ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه.
Shine wanda yake kame sammai, yake hana su faɗowa akan ƙasa sai da izininsa.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Wallahi Allah mai tsananin jin kai ne, mai rahama ne shi ga mutane.
وهو الذي أحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Shi ne sarkin da ya raya ku da farar da ku bayan dacen babu ku, sannan yake kashe ku lokacin karewa ajalinku, sannan yake sake raya ku da tashin ku.
إن الإنسان لكفور.
Wallahi mutum mai yawan kafircewa ne ga ni'imomin nan na ubangijinsa.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Kowace al'umma mun sanya mata abin da yake na shari'a wanda take tafiya a kansa.
فلا ينازعنك في الأمر.
Kada su dinga jayayya da kai ya sallallahu alaihi wasallama a cikin cewa ga abin da yake shine haram, ga abin da yake shine halal. Sai abin da Allah ya halatta shine halal, wanda ya haramta kuma shine haram.
الله أكبر. وادع إلى ربك.
Kai kira zuwa addinin Ubangijinka ya sallallahu alaihi wasallam.
إنك لعلى هدى مستقيم.
Wallahi kai kana kan shari'a madaidaiciya, shine addinin musulunci.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
In sun jayayya da kai cikin lamarin addini, shine Allah ne masani da abin da kuke aikatawa, kuma sai ya saka muku.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah zai hukunci tsakaninku da tsakanin kafirai a ran alkiyama cikin abin da kuke sassabawa cikin sa.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟
Ai ka san Allah ne sarkin da yake sane da abin da ke cikin sammai da ƙasai.
إن ذلك في كتاب.
Lalle sanin wannan ya tabbata a cikin Lauhul Mahfuzu.
إن ذلك على الله يسير.
Kuma lalle sanin wannan abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم.
Suna bautawa ba Allah ba gumaka abin da Allah bai saukar da hujja kan abota musu ba, sannan ba su da ilimi kan cewa wannan abun abun bauta ne.
وما للظالمين من نصير.
Su azzalimi masu yin shirka ba su da masu taimakon da za su hana azabar Allah gare su.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Idan ana karatun ayoyinmu na waɗanda suke masu bayyanan ma'anoni, sai ka dinga ganin abin da yake na inkari da musu a cikin fuskokin kafirai.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Suna kusa su timbe, ma'ana su danki masu karanta musu ayoyin namu, kamar jira suke suna cikin karatun su shammace su shaƙe su.
قل أفأنبئكم بشر من ذلكم.
Shi ne wani ba ku labari ba da abin da yake mafi sharri daga wannan abin da aka faɗa.
النار وعدها الله الذين كفروا.
Ita ce wuta wadda Allah ya alƙawarta ta ga waɗanda suka kafirce masa.
وبئس المصير.
Da makoma wuta a gare su.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Ya ku mutane, an sanya misali, ku yi kyakkyawan sauraro gare shi.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Wallahi abin da kuke bautawa ba Allah ba na gumakan nan, idan da za su haɗu akan su zo su samar da su halicci misalin ƙuda, ba za su iya ba. Ko da za su haɗu su taimaki junansu akan su ƙirƙiro su halicci irin misalin ƙuda, Allah ya ce wallahi ba za su iya ba. Tun daga sanda Alƙur'anin ya sauka har yanzu da muke maganan nan, wannan ƙalubalen yana nan. Ba a taɓa wani mahalukin da zai ce zo jarraba halittar wani abin da Allah yake halitta ba. A zo abin dai da aka ce ƙuda, Allah ya ce in an haɗu ba za a iya halittarsa ba, ƙuda. To kuma ya za a halicci rago? Ya za a halicci saniya? Ya za a halicci mutum? Allah ya kalubalanci kowa da wannan. Inda wanda zai iya kuma ƙofa tana buɗe, zuwa gwada magani.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Allah ya ce ba ma wai a zo a haɗa halicci ƙuda ba. A ƙuda yana da wata al'ada, shine idan mutum yana shan abin da yake so, ko zaƙi ko wani mai ko wani abu, inda yana son abin ƙuda, kana shan abin yana hannunka zai tsis, sai ya zuƙa, sai ya sha ya tafi. To idan ya zo abin da yake hannunka ya ɗan zuƙa ɗin nan ya tafi, ba wanda ya sai bi shi kwato wannan abin.
الله أكبر.
Abin da kake sha ma in zo kwata bayan da zaka yi da shi, to ya kuma ka halicce shi? Eh.
ضعف الطالب والمطلوب.
To ai kuwa mai bauta da abin bautawa sun yi rauni, sun taɓe.
Allahu akbar.
Gunkin da za a ce bai iya halitta kuda ba, ko kuma mutumin da ba zai halitta kuda ba a ce shi ne abin bauta. To da shi da ake bautawa din, da yadda a bauta masa, da wanda yake bauta masa, duk Allah yake zo faɗa ɗalibu wal matsalub, duk sun yi asara, sun taɓe wa nan.
ما قدروا الله حق قدره.
Su ba su girmama Allah irin yadda ya kamata su girmama shi ba.
إن الله لقوي عزيز.
Wallahi Allah mai rinjaye ne, mabuwayi ne cikin lamarinsa.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Kullum Allah subhanahu wataala wato gajiyar da mutane ke nuna, wato ba fa abin da yake mafi rauni a gurin Allah fa irin ɗan adam. Babu abin da yake ma abin tausayi mafi rauni gurin Allah irin ɗan adam. Yanzu yanzu nan fa kuna zama da mutum lafiya kalau, ku zama da shi, ku yi hira da shi, ku ci abincin dare da shi, sai a waye gari ya ce maka ya mutu. Ina ƙwarin kan, ina girman kan? Sanda za a masa wannan abin bai sai hana kansa wannan abin ba. Amma duk da haka ake wa Allah wannan ɗagawar, ake wa Allah wannan fito na fito, wanda ba rauna irin ka ya ɗan adam. A cikin rabin minti za a zara ranka ana buƙata.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah yana zaɓar manzanni daga cikin mala'iku, ina zaɓa daga cikin mutane. A cikin mala'iku ya zaɓi kan mala'ika Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu, yana aiken su su yi abin da yake so da wannan tsarin sa, umarninsa. Haka yana zaɓa cikin mutane, ya zaɓi annabawansa.
إن الله سميع بصير.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, mai ganin abin da ake aikatawa.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Ya san abin da ke gabansu da abin da ke bayansu.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake mai da al'amura baki ɗayansu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku yi ruku'u, ku yi sajada ga Ubangiji, ku bauta wa Allah Ubangijinku, sannan ku aikata aikin alkhairi kamar sada zumunci, kamar girmamawa, kamar wato makarimul akhlaqi, kyawawan ɗabi'u da zama da mutane lafiya, don ku samu rabauta.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Ku yi jihadi kan tabbatar da addinin Ubangiji irin yadda ya kamata.
هو اجتبيكم.
Allah ne sarkin da ya zaɓe ku ya danganta ku zuwa addininsa na musulunci.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Bai sanya muku kunci a cikin addinin musulunci ba irin yadda ya sanya wanda suke gaban ku idan wato ana cikin larura, wato mutum najisa ta taɓa rigarsa sai ya yanke, muku sai aka ce mu wanke, in ba ruwa mu taimama, in larura ta faru mu ci abin da yake na mushi, abin da ya haramta mana ya ce mu ci in akwai larura, irin waɗanda na gaban ba samu wannan ba.
نعم. ملة أبيكم إبراهيم.
Wannan abin da kuke kansa na musulunci shine fa tafarkin kakanku Annabi Ibrahim.
هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Kuma Allah ne ya ambace ku musulmi tun kafin ma wannan alƙur'anin. Masu bin addinin Annabi Ibrahim sunansa musulmi, Annabi Isa sunansa musulmi, Annabi Musa sunansa musulmi, duk annabawan nan a sunan addininsu musulunci. Haka kuma cikin wannan alƙur'anin Allah ya ambace ku musulmi don manzo ya zama shaida a gare ku ran alƙiyama, ko kuma ku zama masu shaida akan sauran mutane annabawa cewa sun isar da saƙo akan al'ummatansu.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Sai ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
واعتصموا بالله.
Amince da Ubangiji.
هو مولاكم.
Shi ne mataimakinku.
فنعم المولى.
Madalla mataimaki Allah.
ونعم النصير.
Madalla kuma mataimakin lamari Ubangiji.